ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Na'am.
وإن تخالطوهم فإخوانكم.
Ayya.
والله يعلم المفسد من المصلح. ولو شاء الله لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce a gaya muku maraya ɗin nan ko mareniya wanda ba mareniya ne, wanda da bata da uba mareniya ce, amma babban mareniya shine wanda bata da uba. Ku yi tunani a duniyar nan yanzu, ai wani mutane da yawa ba mutuwar suke tunani ba, ‘ya'ya ƙanana da suka bari ci ma zaune, wane ne zai taimake su? Kina nan da ranki ma inda za ki faɗa a ji, ‘yan uwan mijin duk sun ƙyale ki, sun barki da ‘ya'yan, sun ce kin musu. A lokacin da mai gidan ya mutu, lokacin da za a ce baki da kirki. A lokacin da mai gidan ya mutu, lokacin ne za a ce marowaciya. A lokacin da mai gidan ya mutu, duk walakancin da kika ma mata shine za a tono shi. A lokacin da mai gidanki ya mutu, a lokacin ne wata za ta ce, anan sai ta ce, anan na zo gidanta, ɗan abinci kankani ta bani, anan ta bani shayi ma ba abun nan, madaran ma ɗan kaɗan ta tarfa mini. Duk lokacin fa sai da mai gidanki ya mutu ne fa wai za ta kawo wannan. Mata idan an mutu an bar musu 'ya'ya akwai tausayi. Wallahi yana wahala a cikin dangi kaga wanda za ta dage da biyan kuɗin makaranta, ana biya mata kuɗin makaranta, kaga ana kawo musu kayan sallah, zai wahala. Kun san gulman mata ma? Wallahi sai in wata ta dage tana kawo kyauta, tana kawo abu, sai a je a haɗa ku faɗa da ita. Kusa da an tashi zagayawa gulman, kusa abin da za a yi, sai a je a ce, sai wata sai ta zo, shaiɗaniya ne kawai original, da ta zo sai ta ce, na je gidan wance, ta ce wai kin saya mata kaya. Ita ce eh, ita kuma wannan tana murna, eh wallahi to mijinta ya rasu, kuma mijin nan ai lokacin ya mana kaza, ai abu kaza ne, ai shi yasa na dan saya mata wannan dan les da abun nan. Sai ta ce to ni ke kina da kirki, amma ni alintan ne, ita tana da matsala, kai dai bari in bari kawai dai, ba sai na faɗa miki ba. Ayye dan ga ya mini me ta faɗa. Sha'a ni irin aji ni aji magana a bakina ni heɗa ne a munafukan Allah. Sai ta ce to ta zuga wannan kasan mata su magana kankani yana damun su. To ta riƙa damun nan, dan gaya mini mana, ai ba wani abu ba ne, ni wallahi ba wanda zan faɗa wa, dan gaya mini. Sai ta ce to na ga ke kina yin wannan abun dan Allah ne, amma a nan take cewa wai kayan da kika dan kawo ma yaran ma, idan matan wanda ta kawo kayan bata da aure, sai ta ce to kayan da kika kawo kayan ma, ta ce sai kin yi zina kike kawo kaya ki tara ki kawo ma 'ya'yanta, ita wallahi tana karɓa ne da dole. Don Allah wannan bata haɗa bala'i ba? Wallahi matan kawai sai kaga canja fuska ya canja kawai, sai kaga wallahi shekara mai zuwa wallahi ba ta kawo kaya ba. Munafuka ta haɗa faɗa. Kai munafukan mata, Allah shiryar da mu. Kai munafiki bai yi ba. Wallahi wani yana taimakon ki komai da komai, in aka ga dama kusa abun mamaki, wallahi sai a je ai wanda yake taimakon, sai a je a zagaya, sai a samu matarsa ta ce to na ji wannan mai gidanki kullum shine yake abu haka. Ka ga munafika haka suke magana, sai sun ɗan yi haka da baki. Duk wanda kike hira da ita tana haka da baki, to munafika ne. Na san babu a Najeriya. Sai ka ce tana cewa to abun ne kawai ni abun nan na ji ana cewa mai gidanki yana taimaka mata, yana komai da komai, wallahi ki tashi tsaye fa. Ta ce menene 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 kuma? Ta ce to yanzu ai na ji ma wai ita ta je tana shiga wajen malamai wai a yi mata addu'a ta kame mai gidankin nan ya aure ta. Bala'in farko da za a fara haɗawa shikenan, ita kuma wannan tana zuwa sai ta tubure, sai ta ce wallahi in kana so na ka daina saya ma wannan kaya ko ka daina tura mata kyauta ko kuɗi. Wallahi sai ka ga kullin tonton lokacin bala'i, sai ta ga babu kuɗi ko ta ko'ina, kanta ya kulle. Amma da mata ba a gulma, ba a ɓata wannan, wallahi mata ko mijinsu ya mutu ba za a ji wahala ba.